Jama'a, yau ga abun mamaki. Bahaushe ce 'yan gida ɗaya masu kama ɗaya. Wasu 'yan gida ɗaya muka haɗu da su, kawai sai suka gama jami'a kuma sai suka samu maki iri ɗaya, suka karanci course iri ɗaya. Abin mamakin kuma a jami'o'i daban-daban. Ya aka yi suka cimma wannan nasarar? Ina tare da su, bari mu ji sunansu.
Sunana Maryam Salisu.
Sunana Suleiman Salisu.
Wani course ka karanta kuma da wani maki ka kammala?
Na karanci Computer Science a Jami'ar Al-Istiqama University wanda yake Sumaila a jihar Kano. Kuma na gama da CGPA na 4.5 CGPA.
To, ke kuma fa?
Ni kuma na yi karatu a Federal University Dutsin-Ma da ke Katsina. Ni ma na karanci Computer Science, mun gama da CGPA ɗaya 4.51.
Ya aka yi, sata amsa ya baki ko me ya faru?
A'a, ba sata amsa ba ne, ai ba ma gari ɗaya muka yi karatu ba, kawai dai haka Allah ya ƙadarta.
To dama abokin gasan ki ne yasa kika ce bari ki karanci course ɗin da yake yi ko kuma menene?
A'a, yayana ne kawai, ni ma dai ina son fannin computer science ne. Though ai shekara ɗaya ma muka yi applying makaranta, sai dai su sun fi mu, su ba su strike, sun fi mu sauri, shi yasa har ya riga ni gamawa.
To tsakanin ku waye girma wani?
A ni ne mana, ga alama.
Wata nawa ka
Ni ne babba. A shekara 3 ne.
Shekara 3.
Eh.
To kamar ya aka yi kuka cimma wannan nasara? Wani zai ga kamar ƙila kun karanci course iri ɗaya kuma sai kuka zo kuka samu maki iri ɗaya. Me sirrin?
Ai abun mamakin ma a nan shine ba makaranta ɗaya muka yi karatu ba, balle har a ce satan ansa ya shigo ciki. So wannan kamar yadda ta ce yin Allah ne kuma da irin jajircewanmu kuma da taimakon Allah da 'yan uwanmu haka da abokanmu duk sun taimaka mana ɓangaren karatu haka har muka cimma wannan burin namu.
Wani zai mamaki a ce me yasa Maryam ta karanta computer science? Ya aka yi kika karanta wanda wasu suna ganin kamar maza sun fi yawa a wannan course ɗin, sai kuma kika je kika karanta?
Eh, duk da maza sun fi yawa, amma dai kawai dai ina da interest ko in ce passion sosai kan tech, shi yasa na je ma computer science, kuma insha Allah ina da burin ci gaba da karatuna ta fannin ma artificial intelligence ko software development insha Allah nan gaba.
To tsakanin ke da shi zan so in ji waye ne ya fi wani hazaƙa har za a iya cewa wani ne ƙila ya kwaikwayi wani?
A shi yana da dai naci, nacin ko in bai iya abu ba zai koya ma kanshi, yana da naci sosai. So za a iya cewa ƙila shi ya fi hazaƙa. Duk da dai ana cewa ni ka san yadda ake cewa wasu guru by nature, guru by naci. So To by nature.
Ke guru ce kenan. To kai ya aka yi haka, kai ma gurun ne ko kuma hana kanka bacci kai sai da ka kwata da ƙarfi?
A gaskiya ni zan ce kusan na ƙwata ne da ƙarfi saboda performance ɗina ma na secondary school haka kusan bai zo daidai ma da na university ba, kusan na fi yin naci a jami'a. Saboda yanayin karatunmu na jami'a da yake mu ne first set na makarantar. So wani abun idan an koya mana, musamman muke missing lectures haka, ba lallai mu samu wanda zai koya mana. So dole sai mun attending lectures an koya mana mun tabbatar mun iya a lokacin. So irin wannan nacin da hard working ɗin kuma mun kashe dare da yawa wurin karatu.
Baka jin kishi ta kamo ka a maki?
A gaskiya ina jin kishi. Duk da dai ni na fara gamawa, to ina ganin cewa ai ni na riga na gama da first class, ba wani sai ni kawai, haka nake ji. Ita kawai all of a sudden kawai ta shigo ciki. Gaskiya na ji kishi amma kuma na mata murna.
Wace shawara za ka ba masu tasowa ɗalibai, musamman waɗanda ke so su karanta irin wannan course, sannan kuma ƙila musamman ma yaran da suke so ƙila su ga cewa su ma sun yi zarra sun fita da maki na zakakurai?
To gaskiya dai abu na farko dai mutane suna ganin kaman impossibility, kaman suna ganin cewa abu ne ba zai yiwu ba. Amma gaskiya akwai abubuwa da yawa wanda suna yiwuwa, amma mutum based on limitation na mutum, mutum zai ga kaman ba zai yiwu ba. Akwai wani abu wanda zaka sa ma ranka, kai wannan abu ba zai taɓa yiwuwa ba, wanda inda zaka gwada shi abun nan kuma zaka ga ya yiwu. To kusan matasa suna da wannan matsalan sosai wanda da za su gwada. Kusan ni lokacin da na fara ma jami'a ban taɓa sa raina first class ba, ban ma taɓa sawa ba. Kawai ni dai in dage in ga na ma kai second class upper, in ban kai upper ba in gama ma da lower. Kusan abin da yake raina kenan. To abun mamaki kuma kusan first semester mu ma na level 1 da first class na fita. To ganin wannan kuma babana ya irin ya encouraging ina har na samu na kammala dai da haka.
Maryam, ke fa wace shawara za ki ba musamman mata da suke tsoron wannan course ɗin, suke ganin cewa na maza ne, gashi ke kin gama kuma kin fita da mataki na ɗaya, Wace shawara za ki iya ba su?
Shawaran da zan ba mata shine duk abin da suka ga suna so za su iya je ma shi, za su iya je ma abun. Kar su sa ma ransu cewa wai ai course ɗin maza ne, ai dole ni ina mace dole sai nursing zan yi ko in yi microbiology. A'a, idan kina so za ki iya. Kuma sai mutum ya dage. Gaskiya akwai wahala, ba wai dan na ce wai guru by nature ba bai nufin ban yi karatu ba ko wani abu. Na yi karatu, na sha wahala, na yi sacrificing social events ma, irin abubuwa da yawa ba zan je ba saboda ina son in yi karatu. So duk abin da mace take so ta yi za ta iya, ba wai kar ki sa ma kanki limitation cewa a'a, wannan ai course ɗin maza ne, ba zan yi engineering ba, ba zan yi computer science ba.
To jama'a, kun dai ji, shin kuma za ku iya jarabawa ne? Kuma 'yan gida ɗaya ne? Sai ku gwada mu gani. Bature dai ya ce, "What a man can do, a woman can do more better." A jaraba a gan haka ɗin ne.